A wannan lokaci, sarki, akwai wane ne maka wannan kiɗa?
Eh, Ibrahim Danko ne min wannan kiɗa.
Mai gida kenan.
Ne da kuma waƙoƙin duk da na yi haɗaka a cikinsu. Kaga ai su Madafa ne, ina jin su haɗa firin jayen su soya ma duk shi ne kiɗan.
Iko.
Ka gani su jigida jigida jigida. To kusan duk shi ne da ya kiɗo ɗin gaskiya.
Sarki, to a tambayan da na ce ma waƙoƙi guda biyu, na ce ni kaina ina son su, na san masu ɗan kallo da dama a cikinsu su ma suna son su. To na biyun ita ce wata waƙa da kai, waƙan nan ta jima, sai ta hassasa wa ma mutane ma wanda kamar ya saba shi a rayuwarsa a lokacin idan gari ya waye shi dai kawai ya samu ɗumaman tuwo da koko ya ɗora. Sai ka canza ma wa'ansu. Dan ni da kaina da nake ma wannan maganan ka canza min, ina ɗaya daga cikin wanda na saba in fara opening, in fara buɗewa da koko da ƙosai, Sa'annan ɗora da tuwo ɗumame.
Da koko da ƙosai.
Wuta biyu kenan.
Sai ka koma shayi.
Sai na koma shayi.
Shayi ka koma.
Kaga a nan ka nuna.
Na gano.
To sarki, wannan waƙa da ta shuhura mai suna Fifita Yawwa.
Mana shayi. Ai kana magana na gano inda zaka
Ai to ai da yake Allah ya baku basira ai. Saboda akwai wani zama da muka yi da wani babban professor, yake cewa mawaƙa waɗansu mutane ne a cikin al'umma da Allah ya musu baiwa. Na farko suna da zurfin tunani, suna da ilimi, suna da hankali. Ya ce kuma suna da hangen nesa. Sa'annan harshen su yana da kaifi wajen isar da saƙo.
Wajen isar da saƙo, gaskiya.
To sarki, masu kallo za su so ka su ma ka ɗan tsakuro musu wannan waƙa da ta yi shuhura ta karaɗa duniya, har na baka labarin cewa a lokacin sai ta koma kamar ma ba wasu masu waƙar Hausa sai wannan waƙa ta.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, wato Fifita Mana Shayi, ni dai kawai fifita ta na yi. Ni ma abocin shan shayi ne, ina son shayi kamar yadda na yi waƙar Fifita Mana Shayi. Amma ina faɗa cewa silar yin waƙar wani amini na ne mai shayi, wanda tun ban zo Kano ba, ina Jos Lenscope. Za mu zo mu sha shayi kyauta, inda kuɗi ko ba kuɗi, wani lokaci a sha bashi, ana karatu. So sai yake ce baka taɓa, tun da kake a waƙa baka taɓa yi min waƙa ba. Sai na ce ni kuma Allah da zan yi maka waƙa.
Tunda har ya magantu.
Na mai shayi. Kai ba ma kai ba, har illahirin masu shayi za su yi alfahari da shayi.
Ka haɗa gaba
Wallahi wannan shine silar na zauna kawai na fita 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 mini shayi, sassaita na ji sanyi, ki sanya mini Luna madara. Lokacin akwai wata madara Luna.
Luna, ƙwarai kuwa.
To Ni ban san Luna ba, ban san inda suke ba, kawai ni dai na Luna a baki na ina shan ta, kawai na sa ta a waƙa.
Ina shan ta. To sarki, Ni kaina na yi tunanin cewa a wannan lokacin ko kamfanin Lunan ne suka samu sarki suka yi masa wani babban dunkuli.
Dalilin yin waƙa. A wallahi ko Wallahi ina, to ai lokacin ma ni ina ma na ai ban ma zama wani waye.
Allahu akbar.
Fifita Mana Shayi kuma ita ce waƙa ta farko da ta fara fita duniya.
A cikin waƙoƙin
Kasuwa. In baka manta ba, lokacin kana kasuwa.
Haka ne.
A waƙoƙina.
lokacin ina harkokin CD.
Ita ce ta fara fita. aka fara jinta.
Saboda akwai Allahu akbar.
Dan na je gindin masu shayi, teburin masu shayi, ina shan shayi sai in ji ana jinta, ana ta kai, ai Sadi ya saki wata sabuwar waƙa, sai in shiru.
Nan ko ba
Da zan ce ni ne wannan, wallahi sai an mun duka.
Eh, za a ce ƙarya kai.
Zan ji daɗi a raina, sai in yi shirin ce oh to ba damuwa, akwai lokaci. Na ɓoye zai fito.
Haka ne. Wannan haka ne.
Kuma sai gashi a hankali hankali Ko shekaran jiya na ɗan yi, na da yake wani lokaci na ɗan samu zama, sai in ɗan ɗauko tsofaffin waƙoƙi na a TikTok.
An gano wane ne yayi.
Za ga sai in ɗan yi ɗan minti ɗaya, sai in ɗan rera kaza, ina jin daɗi.
Ina bibiyar ka a wannan shafin naka.
Fifita Mana Shayi, ina jin na yi ta.
Saboda in na gani kana tuna min wa'insu lokuta. Da akwai wata waƙa da ba zan manta ba, ita waƙar dalan da na kawo ta. Duk lokacin da na ta faɗo min ina tuna wani ɗan tagomashi da na samu.
Eh, a lokacin.
Eh, duk da ni firan nan ina yi ne da masu kallo a matsayina na akaraɗa don in nishaɗantar da su, ku nishaɗantar da su.
Dan a Gaskiya ne.
Kuma na kawo musu masoyansu ku irin ku wanda suke ƙauna.
Wanda muka ɓuya.
Yawwa, kuka ɓuya. A sarki, ka wuce ɓuya.
Ai muna ɓuya. Ai ka san shi mawaƙi. Ai ɓoyayye ne.
Haka ne.
Ko ka manta?
Mutanen ɓoye.
Ai mutanen ɓoye.
Haka ne, haka.
Wato dan dai kawai zamani ne ma ya fili.
Sai ya sa yanzu aka fito.
Amma da ai a ɓoye muke, sai dai ka ji murya.
Haka ne. Allah ya ba sarki yawan rai.
Na.
Tare da ka shigo min da wannan abin. A baya akwai waɗanda idan za mu ce jarumai, an sa irin waƙoƙinku su suke hawa.
Haka ne.
Sai ɗan kallo yake ɗauka su wa'incan ɗin su ne suke rerawa, ba ku ba.
Haka ne.
Kafin daga baya a samu irin canje-canje.
Ku fara fitowa.
A fara Album.
To da me yasa kuke ɓoye fuskokinku?
Eh to
Ba kwa so a gane ku ne, koko dalilai ne na tsaro?
Lokacin ba magana tsaro bane ko dalili, dalili ɗaya ne. Waƙoƙin ba ana yin su bane a matsayin album, ana yin su ne a matsayin fim.
A sa su a fim, haka.
Kai ne zaka zo da title ɗinka da labarin fim ɗinka, ka ce kana so, Adamu Nagudu, na so ka yi min waƙa akan kaza da kaza, sai ka ɗan bani 'yar 5,000 ita, sai in yi maka waƙa, sai ka je ka sa fim ɗinka.
Na an wuce
To ai ni na tunanin ma kawai shikenan. So by then ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, sai ni dai da na zo na ne can ce, ah, ina ganin irin lokacin su Craig David, su Tupac, su wa zaka dinga, ah, to ya ake su suke sakan waƙoƙin su, amma su album suke yi, ba fim ake sa waƙoƙin su.
Kawai iya album.
Sai na ce to bari in tattaro waƙoƙin ni ma in yi album in hau, tunda ni ma jarumi ne.
Gaskiya ne.
Abin da ma na fara so ma a ciki shine acting ɗin, ba waƙa ba.
Haka ne. Sai kuma Wancan rinjayen yayi yawa.
Na samu wata dama. Yawa, sai na fara ana ɗan haka
Duka dai na ga har yanzu wannan na ja ne, wannan na ja. Kaga eh, haka ne.
To sai na fara yin album. Ina yin wannan waƙoƙin album ɗin, sai duniya ta karɓa.
Haka ne.
Daman shi ne yake waƙan, ai daman ɗauka Ali Nuhu ne, a daman ɗauka Sani Danja ne, a daman ɗauka Adam Zango ne.
Ɗauka Abba Almustapha mun ɗauka.
To daga nan Shikenan, sai kuma abin ya ɗora, kaga mawaƙa sun fara fitowa fili. Kowa ya ɗauki album, kowa ya ɗauki album.
An fara ganin
Abubakar Sani ya biyo bayana, waye ya biyo, haka ne.
Gaskiya ne.
To wannan shine dai dalili gaskiya.
Masu kallo da masu sauraron mu, kun dai ji daga bakin Alhaji Adamu Hassan Nagudu, shugaban Two Nice Multimedia Concept, kuma sarkin mawaƙan Sarkin Bargo. To sarki, Allah ƙara maka, sai dai kaka ce na fiye tambaya, kaka ce wannan anya ba kiwon aku yake ba.
Ai filin tambaya ce.
Yawwa.
Ka tambayi da abin da kake da buƙata.
Sarki, a irin wa'annan waƙoƙi da kai suka kara da duniya, wace waƙa ce ka fi samun alheri a cikin?
To gaskiya, wato waƙar da na fi samun alheri a cikinta, gaskiyar magana babu kamar Dutsen Dala.
Dutsen Dala dai.
Eh wallahi, Dutsen Dala, saboda na samu alheri da ita sosai. Kusan har fim na yi a lokacin. Sunan fim ɗin ma Riyala. Kuma ai a cikin na saka waƙar Dutsen Dala.
Haka ne, na san.
To kaga alheri na farko kenan a lokacin, wanda ana ban 'yan 5,000 in yi waƙa.
Yau gashi.
Na yi fim har na ɗauko ta na saka.
Ka saka ta.
Kai ka san ka san matsayin waƙa a lokacin in ta karɓu.
amfana kai kanka da fasahar da
Da waƙar kaɗai za ka yi zuwa ka je ka sai da fim ɗin.
Ƙwarai kuwa.
To na ɗauki sidin waƙar kawai, ina jin ko trailer ban yi ba na sai da fim ɗin. Kaga alheri na farko kenan, na fara karɓar ƴan wasu ƴan kuɗaɗe masu nauyi a hannun ku ƴan kasuwa. Na ji da
Eh, ka ji ka a sama. Eh, Allah ya sarki.
Sannan kuma lokacin waƙa ta bani daman zuwa gidajen biki. Gidajen biki duk inda na je, yawwa.
Inda za a so dama a ganka ka zo.
To sai na yi wannan waƙa da sauransu.
Abin alfahari ne amarya ko ango a ce wani aka an gayyato Alhaji Adamu Hassan
Yawa, an zo an buga miki Dutsen Dala kuma. Eh. To gaskiya na samu alheri sosai akan wani waƙa, ƙwarai da gaske, sai dai godiya.